Kamfanin dillancin labarai na Falasɗinawa ya ce akalla mutane 18 hare-haren Isra'ila ta sama ya kashe cikin daren jiya a sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce sama da Falasɗinawa 20,000 ne hare-haren Isra'ila ya kashe tare da jikkata sama da 50,000. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne ake gudanar da zaman makoki a Jamhuriyar Czech bayan harin da aka kai ranar Alhamis a jami'ar Prague. Za a sassauta tutocin ƙasar a gine-ginen gwamnati, za kuma a yi shiru na minti guda da tsakiyar rana. Mutane 14 ne wani ɗan bindiga ya harbe a jami'ar, wanda daga bisani shi ma ya kashe kanshi. Ana kuma zargin ɗan bindigar ya kashe mahaifinsa a ranar da wasu mutane biyu a wani daji da ke kusa da Prague a makon da ya gabata. Masu bincike a Rasha sun ce an tsare mataimakin daraktan hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar Roscosmos bisa zargin aikata almundahana. Ana tuhumar Oleg Frolov da wasu mutane biyu da laifin yin sama da faɗi da kuɗaɗen da suka wuce dala miliyan 4.5.
The Russian Investigative Committee, which handles major criminal
Wakiliyar BBC ta ce kwamitin bincike na Rasha wanda ke da alhakin binciken manyan laifuka ya ce Oleg Frolov ya yi amfani da mukamin wurin kulla wata zamantakewar makirci da wasu mutane biyu da ba a bayyana sunayensu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To wata matsala da ka iya kawo cikas a yaƙin da ake yi da 'yan bindiga a jihar Zamfara ita ce rashin tuntuɓa tsakanin ma'aikatar tsaron Najeriya da kuma gwamnatin jihar.
Shi gwamnan jihar Zamfara bai taɓa neman mu ba, ba mu taɓa magana da shi ba, ko bai taɓa ko neman cewa yana son ya gane mu ba. Ya rage nashi ya nashi ƙoƙari nashi, mu za mu yi inda za mu haɗu za mu haɗu.
To gaba a cikin shirin muna tafe da cikakkiyar hira a filin Gane Mini Hanya. Yanzu kuma bari mu je ga rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Bayan shafe kwanaki ana tattaunawa don kaucewa kin amincewa Amurka, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar da wani ƙuduri na neman a ƙara yawan agajin da ake kai wa fararen hula a Gaza. Sai dai ƙudurin bai ƙunshi yin kira da a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ba. A madadin haka, ƙudurin ya buƙaci da a samar da sharuɗan da za su tabbatar da hakan nan gaba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kwamitin tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙudirin ne yayin da majalisar ta yi gargaɗin faɗawa zirin na Gaza cikin yanayi na bala'in yunwa. Ƙudirin da ya buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke yaƙi da su bar kayan agajin su wuce ba tare da wata tangarɗa ba salin alin. To amma kuma kwamitin ya kawar da kiran gaggawa na neman dakatar da buɗe wuta da hakan zai taimaka wajen kai kayan. Ƙudirin na ɗauke da tsauraran sharuɗa da Amurka, wadda da jimawa ita da Isra'ila ke cewa dakatar da buɗe wuta zai taimakawa Hamas ne. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta ce ƙudirin ya samar da yanayin sharaɗin kai tallafin.
Today, this council called for urgent steps
Ta ce, yau wannan kwamitin ya yi kiran ɗaukar matakan gaggawa na bayar da dama kai tsaye ba tare da wani tarnaƙi ba ta barin kayan jin ƙai da kuma samar da yanayi na dakatar da buɗe wuta.
Cessation of hostilities.
Amurka ta kuma ƙi batun samar da tsarin da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sanya ido a aikin, wanda da an amince da shi zai kawar da ikon da Isra'ila za ta yi kan tallafin. Wasu ƙasashen Larabawa dai sun ce an sassauta ƙudirin ta yadda ba wani tasiri da zai yi, to amma kuma wasu sun ce ko ba komai abu ne da ya dace wanda kuma ke da muhimmanci da suka yi magana da murya ɗaya akan batun buƙatar da ake da ita ta gaggawa ta samar da tallafin a Gaza ganin mawuyacin halin da ake ciki. Mambobi 13 na kwamitin ne suka kada ƙuri'ar amincewa da ƙudirin, Amurka da Rasha suka ƙaurace. Waɗanda suka gabatar da ƙudirin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun sha fama na kwanaki wajen cimma matsaya da Amurka ta amince da ita, amma dai sun yi amanna abin da ƙudirin zai samar zai taimaka gaya ga Falasɗinawa a Gaza.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda rahotanni ke cewa an fara kakkaɓe wasu daga cikin gangan 'yan bindiga a wuraren da suke yawan kai hare-hare a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma Neja. Manir Sani Firagirki, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro, ya ce akwai ƙwararan alamu da ke nuna ana samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan bindigan. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gaskiya halin da ake ciki, musamman yau kwana 16 ko 17, ma iya cewa kusan tun da aka fara wannan harka ta banditry shekara ta 2010, shekara ta 2011, ba a taɓa samun irin wannan nasarar ba.
Nasara kamar yaya?
Yadda ake fatattakan waɗannan su ɓarayin dajin yanzu, ba wai su ake jira su zo su kawo hari ba, a'a, bin su ake yi har dabbobinsu ana yaƙar su. Shugaban waɗannan ɓarayin dajin, Kacalla Ali Kawaje, kusan babu mai ƙarfin shi a wannan harka ta satan mutane da kuma garkuwa da su ko kuma satar dabbobi. Kasancewa yana da yara sama da 2,700. Sannan kuma shi ne yake iko da mafi akasarin yankuna na jihar Zamfara da Naija da Kaduna da Kebbi da wani yanki ma na jihar Nasarawa. Sannan Alin nan ya yi ƙarfi, yana da alaƙa da Boko Haram. Amma yau kaga an gama da shi da shi da tawagashi. Baya ga shi akwai manyan kacalloli irin su Kacalla Jafaru, duk sun tafi, wanda daba shi take nan kusa da dajin Mun Haye, ƙaramar hukumar Tsafe. Sannan irin Begu, wanda kusan shi ne ya addabi yankin Ɗan Musa da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina, da wani yanki na Kankara da kuma gabacin Mada da ke ƙaramar hukumar Gusau, da sauran kacalloli da dama waɗanda duk an halaka su.
To ta ake gane cewa an halaka waɗannan 'yan bindiga?
Eh, abin da yasa ake ganewa, kusan ai duk inda suke suna da alaƙa da ƙauyukan da ke kusa da su. Kuma mutane ne ba wai wani a ɓoye suke yin harkar su ba, duk wanda aka kashe su da kansu suke faɗi. Musamman a ƙauyukan da suke kusa da dabbobinsu ko kuma wajajen mutanen da suka yi garkuwa da su, idan sun sake su nan suke fira, sai a je a tabbatar. Sannan kuma su kansu jami'an tsaron, musamman waɗanda suke kai hari da jirgin sama, suna da hotunan da suke ɗauka. Haka su kuma in jami'an tsaro ne suka shiga ta ƙasa, su ma suna ɗauko hotunan da waɗannan kacallolin aka kashe da su da yaransu. Daga nan ake gane wane ya rasu.
To bayanai sun ce wannan matsin lamba da jami'an tsaro ke yi ta sa 'yan bindigan suna tserewa.
Wannan haka yake, musamman mutane yankin Katsina da nan jihar Zamfara da wani yanki na Sokoto sun ɗauki makamai na kare garuruwansu da ƙauyukansu. Na farko kenan. Na biyu, ga hare-haren da su jami'an tsaron yau ba wai suna jira a kawo hari ba ne su je su kai ɗauki, a'a, suna bin ɓarayin ne har dabbobinsu. Don haka mafi akasarin ɓarayin suna barin waɗannan dazukan suna komawa irin jihohin Taraba da Adamawa. Da yawansu suna barin nan gurin suna guduwa saboda abin ya yi musu tsauri da yawa. Kusan babu inda za a ce yau mashin ya fita mashin 10, 20 ba a iya zuwa an kai masa hari ba. Sannan daɗin daɗawa, a da ƙauyukan nan da suke zaune ba su isa su sa fitila a mashinansu ba. Yau su ɓarayin ne saboda tsoron ka a kawo musu hari ba su sa ma mashinan su fitilu. To kaga abu ne da ba a same shi a baya ba, yanzu kuma gashi an samu, Allah ya kawo sauƙi.
To amma komawarsu wasu jihohi daban, me hakan yake nufi?
Hakan abin da yake nufi shine gwamnatin tarayya da su jihohin, kamar yadda yanzu suka ɗaura ɗamara irin jihar Zamfara da Katsina da wani yanki na Sokoto da kuma Neja ita kanta. To dole su ma waɗancan jihohin da waɗannan mutanen suke komawa suna gudun hijira irin Taraba da Adamawa, dole jihohin su sanya idanu akan waɗannan ɓarayin dajin.
Manir Sani Faragirke kenan, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf kan harkokin tsaro a Najeriya. To sai dai duk da wannan nasara da masu sharhi kan al'amuran tsaron ke cewa ana samu, da alama har yanzu akwai sauran jan aiki, domin kuwa al'umma Kurar Mota da Tsafe ta Yamma da sauran garuruwan jihar Zamfara na ci gaba da koka kan yadda 'yan bindiga suka addabe su ta hanyar kai musu hare-hare kusan kullum. Mazauna garin Tsafe ta Yamma sun ce maharan na amfani da salon ɗora musu harajin da babu sharaɗi, wanda ya zama dole su biya ko kuma su fuskanci kisa. Baya ga kwanciya da 'yan bindigar kan yi da matan aure. Jihar Zamfara dai na sahun gaba a yanzu daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Yadda lamarin na tsaro ke ta'azzara tare da kirkida a cikin gaggawa ya zama abin tsoro. Mazauna garin na Tsafe ta Yamma da Kurar Mota sun bayyana yadda mahara ɗauke da muggan makamai suka mai da garuruwan su wurin zama, inda baya ga kisa da garkuwa da jama'a da ɗora harajin da ya wuce misali, sukan kuma yi amfani da rashin wadatattun jami'an tsaro a yankunan na jihar Zamfara wajen amfani da kwanciya da matan mutane. Magidanci na kallo ba shi da ceto saboda ana nuna shi da tsinin bindiga. Yawaitar har-haren har ta kai hakimai ko daga can garuruwan ba su da ƙarfin faɗa a ji sai abin da waɗannan 'yan bindigar suka gindaya. Wani mazaunin Tsafe ta Yamman ya ce babu ranar da suke cire tsammanin maharan su kawo musu ziyara, domin kuwa sun mai da garin tamkar gadon kwanciya.
'Yan bindiga suna shiga gari gari suna tsara mana mutane kuɗi. Wani garin kaji sun tsara mashi miliyan 5, wani miliyan 2, wani miliyan 3. Don ko a jiya ko wasu garuruwan da suka bi suka zagaya suke sanya musu kuɗi. Suna cewa sai an ba su kuɗin fansa, kuma wani wurin ma sukan harbe na halbe an kwana ya ƙare. In ko sai da kaya a tare a anshi.
Ga hidimomi, ga shige cikin gidaje cikin dare, ana bi gidaje, ana shiga ɗakunan mata, ana neman a yi abubuwan banza da su.
Duk da yake mutanen sun ce akan samu jami'an sojoji a wasu yankuna, sai dai sun kasance kan hanya ne ba a cikin garuruwa ba. Yan bindigar kan yi amfani da wannan dama suna kai hari kusan kullum ba tare da fargaba ba. Wani dattijo muryar sana rawa ya shaida min irin damuwar da suke fama da ita, daga ciki har da gindaya haraji irin na yankan wuka ba tare da karɓar sharaɗi ko wani iri ba, ko biya ko kuma garkuwa da mutum, wani sa'ilin ma kisa.
To tsakani da Allah muna zama son taimako da gaggawa. Ga halin da muke ciki yanzu, muna zuwa kasuwa ina ishe ni haka, ina sai da rake, hatta wukaken da nake yankan rake da su ba mana su ba. Ga halin da muke cikin yanzu, in yanzu suka zo ka samu haraji, ba magana ɗaukar lamani. In suka gindaya nan take, in sun ce gobe muke za mu zo mu shi kuɗi, da zaran gobe kamar suka samu ko miliyan 2 ko miliyan 3, sai sun ce gobe za su zo su ansa. In suka sa gobe ɗin kuka zo ba a ba da ba, wulakanci, su kashe su ɗauka haka take.
Tambayar da nake so iya maka, shin su waɗannan maharan in za su saka haraji sukan shigo ne su samu hakimi na gari su zauna da shi, ko kuma da wa suke zaunawa a daddale magana?
Lamba waya suke rubuta su ba da, su ce gashi a ba mai gari. Ko aka ba mai gari, mai gari da tara mutanen garin shi. In suka aka kira su, to nan ne za a yi tattaunawa, in suna miliyan 5 a kawo miliyan 3.
Na tuntuɓi mai magana da yawun jami'an tsaron 'yan sandan jihar ta Zamfara, Yazid Abubakar, ta waya, ban same shi ba. Na kuma kira wayar kwamishinan tsaron jihar, Kaftin Bala Mai Riga, sau da dama, amma bai ɗauki kiran ba. Yankin na arewa maso yamma ya kwashe shekaru yana fama da farmakin 'yan fashin daji a jihohi irin Katsina da Kaduna da Sokoto da Kebbi, amma a baya bayan nan babu kamar na jihar Zamfara da hare-hare suka yi wa tambari. Kwanan nan ma a wata hirarsa da BBC, ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle, wanda shi ma ɗan asalin jihar ne ta Zamfara, ya ce ya lashe takobin murƙushe ayyukan ta'addancin da ke damun shiyar arewa, amma sai nan da watan 11 na shekara mai zuwa. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Yanzu kuma sai filin gane mini hanya. To yayin da 'yan Najeriya ke ban kwana da shekarar 2023, wani abu da suke fatan kada Allah ya maimaita musu a shekara mai kama shi.